To masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma game da jaruman mu. Saɓanin kwana biyu ba a ji ta a wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. Tunkan azumi, ko kuma in ce tunkan sallah ne, ko tunkan azumi dai ba a ji ta ba, saɓanin kun san abubuwan yanayin aiki yadda yake kasancewa. To don haka gashi ta zo ƙafa da ƙafa domin ta gana da masoyanta na kusa da na nesa, wanda ta sani ma tare da wanda bata sani ba. Yawwa, yanzu baƙuwarmu Amina Lawan.
Haka ne.
Kun santa, ba baƙuwa ba ce a cikin wannan shiri mai farin jini, shirin DZ Hausa TV ba. Yawwa, yanzu wanda bai sami hirarki ta farko ba, ya kamata a ce yanzu kin gaya masa sunanki daga bakinki, don aka ce waƙa, in dai waƙa ce, yawwa, a bakin mai ita ta fi garɗi. To muna sauraron ki.
To, assalamu alaikum. Ni dai na farko suna na Amina Lawan, wadda kuka fi sani da Raliya a cikin shirin Daɗin Kowa.
To masha Allah, akwai tsaraba da kika kawo mana a cikin shirin nan na Daga Kannywood, ko kuwa a'a ke komai ma in aka tambaya a cikin wannan shiri za a ji tambayoyi daga bakinki?
Eh to, insha Allah ba zan gagara ba da amsa ba akan abin da na sani. In dai aka tambaye ni akan abin da na sani, insha Allah zan ba da amsa.
Kwanakin baya kin gaya masu kallon ki cewa akwai zaki wa DZ Hausa TV waƙa. To masu kallon ki sun so suna ta can su ji wannan waƙa ya take, amma kika ce a bi ki bashi ko?
Gaskiya wannan haka ke, tabbas na yi alkawari waƙa. Amma kasancewar abubuwa da suka zo suka sha kaina da yawa, to ban samu damar yin waƙa ba, amma insha Allah ina sani kuma zan yi Allah ya yarda.
Zaki wa DZ Hausa TV waƙa kenan mai daɗi. Har dan kika wannan waƙa ma fa masoyanki, saboda har sosai sun girgiza.
Haka ne.
Saboda yanayin yadda waƙar take ana son waƙar ki.
Gaskiya ne, insha Allah kuma ni ma dama ina da burin yin haka. Kuma zan yi.
To Allah ibada iko.
Amin.
To ya yanayin sallah da sallar nan, an ce ba wani ɗan show da kuka ɗan jajje a ga masoya, masoya su gan ku, saɓanin ana zaman gida dole ko?
Eh gaskiya mu ba mu ji daɗi ba wannan yanayin da aka shiga. Sai dai kawai da abin da Ubangiji ya tsara ba shi da ikon da zai hana.
yadda zai
To amma muna fata kuma muna addu'a Allah ya sa zuwa babbar sallah komai ya warware. Idan Allah ya sa komai ya warware kafin babbar sallah, wataƙila za a iya yi yin show haka da babbar sallah wanda za mu haɗu da masoyanmu su ga mu, mu ma mu gansu.
Gaskiya ne. A haɗa a yi selfie.
Haka ne.
Ko ke ba ki ɗaya daga cikin wanda kin ga haɗu da masoyanki ba ki tsaya a yi selfie da ke?
A ina tsayawa mana ai, saboda ai ka ba masoyinka lokacinka. Su ma suna iya ɓata lokacinsa a kanmu su zauna domin su ga irin shirye-shiryen da muke yi. So kuma dan ka ba shi lokacinka na ɗan ƙanƙanin lokaci, ai ba wani abu ba ne.
To akwai lokacin da muka sa wata interview ki kwanakin baya, sai wani ya ce shi fa wannan fa ba Raliya ba ce ba. Ita Raliya shirin Daɗin Kowa ba fa haka take fes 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 a gari haka ba. Ya ce fa wancan yadda take a wanda a cikin fim ɗin a haka take a gaske. Na ce a'a, ita ce fa. Ita ba shi bai yadda ba. To tun daga ki Allah ya kawo ki cikin wannan shiri mai suna Daga Kannywood, gaya masa yadda abin yake da ɓangaren yadda kika je wajen aikinki da kuma ɓangaren a ganki a zahiri.
Eh to gaskiya dama dole ne a ga bambanci, tunda wannan ɓangaren aiki aka taba, nan kuma yanzu an zo ɓangare ne wanda ba aiki ake yi ba. Dole ne a ga canji, saboda yanayin character ɗina da nake a cikin fim ɗin, wahala nake sha. To kaga dole ne a ce ba za a gani a cikin kwalliya ba ko wani ado haka. To da zarar an zo a gurin aiki an yi wannan an gama, to daga nan an tashi kawai mutum zai koma yadda yake normal rayuwarsa cikin kwalliya da ado. Ba zai yi mutum ya ta zama a ce a ganka a cikin fim haka ba kuma a ganka a fili haka ba, zai yiwu ba dama.
Wani ya ce anya wannan fa mai kyau ce, ita fa wacce ma bata kai kyan wannan ba. Na ce ita ce dai kawai yanayin aiki ne, ba yadda baya kayawa.
Yanayin aiki ne sa ake rage kyan aiki.
Dama in ka cika jarumi ya kamata a ce duk wani role da aka baka ya kamata a ce ka ɗauke shi, duk wata halayya da aka ɗora ka a kai ya kamata a ce ka yi shi tamkar gaske.
Gaskiya ne haka.
To yanzu jarumanmu, misali aƙalla ba a ƙasar ba, za ki kai shekara nawa a masana'anta ta Kannywood?
Na'am. Eh to gaskiya yanzu akalla zan iya kai shekara 5 haka.
Ana ta bagwarmaya, ana ta fafatawa kenan.
Kwarai, tabbas.
Kuma nasarori alhamdulillah ana ta samu su kullum ma a cikinsa ake.
Gaskiya ana samun nasara.
To misali
Sai dai mu yi wa Allah godiya.
Gaskiya ne, ala kulli halin dama shine ayi abun godiya. Aka ce ko a bakin kura kake, ya kamata a cika gode wa Allah.
Haka ne.
In Allah ya taimake ka, idan ka gode,
sai ka samu da kuɓuta.
Sai ka fito.
Gaskiya kam.
To wani ya ce shi fa wallahi yana bakin kura, ba magana ya gode wa Allah. Na ce a'a, gwara ka gode masa sai ka fito.
Tabbas.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To misali, akwai wata waƙa ki da kwanaki kika kawo tashar Diza ta Hausa TV, wacce kika yi wa jaruma Hadiza Gabon.
Eh.
Don har bidiyon ta yanzu haka in ka shiga cikin tashar Diza ta Hausa TV akwai wannan waƙa na Amina Lawan ta yi wa jaruma Hadiza Gabon. To amma an turo da wani saƙo, washin menene ya ja ra'ayinki kika yi wa Hadiza Gabon waƙa?
To, ka san ko a baya ma na faɗa, na ƙara faɗa. Gaskiya ne abu da ya ja ra'ayina a kanta. Ƙauna ce. Asali dama tuntuni ne ina ƙaunarta. Sannan kuma daga baya ya zo ya kasance tana taimakawa talakawa da marasa ƙarfi da bayan Allah. To wannan abin shi ma ya ƙara jawo hankali na akan in ƙara nusar da al'umma, in ƙara gaya wa duniya ta sani cewa da gaske ne fa lalle lalle tana taimakawa al'umma. Duk da cewa ma an sani, amma dai in ƙara sanarwa. Saboda ni gaskiya ina ƙaunar duk mutumin da yake irin wannan halayyar na taimakon na ƙasa da shi ko kuma taimakon wanda yake neman taimako. To gaskiya ni ina ƙaunar abin, ni ma abin yana bani sha'awa. Kuma ina so ni ma in kai wani mataki wanda ni ma zan fara kwatanta haka, saboda abu ne mai kyau. To gaskiya ina ƙaunar ta, sannan kuma ina ƙaunar wannan halin nata. To shine abin da yasa na ƙara na yi mata waƙa, saboda ƙauna kuma saboda duniya ta sani kuma ta ƙara gani.
To kina so ki ce dai a masana'anta ta Kannywood baki da wata jaruma da ta wuce Hadiza Gabon kenan?
Gaskiya babu, sai ita. Gaskiya da a cikin dai jarumai ba wadda nake so kuma nake ƙauna kamar ita.
Jaruma Hadiza Gabon.
Tabbas, uwar marayu ba.
Gaskiya ne. To yanzu masu kallon ki za su sako amshin waƙan nan ce ki yi wa masu kallon ki, ko da iya amshi ne wanda kika yi wa waƙar da kika yi wa jaruma Hadiza Gabon.
To, ai na yi amshi da yawa a baya na waƙar.
To da mana ko ina ne dai a cikin waƙar.
Akwai amshi da yawa a baya wanda na yi da yawa na waƙar. Suna nan ai.
To datso mana baiti ko wanne iri ne, ko baiti ɗaya ne.
To, mai taimakon bayin ilahu Allah ba zai bar shi ba.
Hadiza ta Gabon.
Komai wuya komai tsiya ai kun san ba zai faɗi ba.
Hadiza ta Gabon.
Gamji sara bai karki ba ma kirai ba su ganki ba.
Hadiza ta Gabon.
To ai ya wadatar.
Kin ga masu kallo a ce eh tabbas wannan waƙa ke ce kika rera. To shin a yayin da kike rubuta waƙa, misali wani waƙa yin lokacin da kika yi ta, a daga bacci kika tashi, a kina tafiya ne, ko a kina zaune tunanin yin waƙar ya zo miki?
Gaskiya na daɗe ina tsara waƙan nan. Saboda ina so in ga na yi abu mai kyau wanda kowa ya ji shi zai ji ya yi kyau, ya burge jama'a. Kuma sannan saboda irin ƙaunar da nake mata shi yasa na ɓata lokaci ina ta rehearsal kuma ina ta faman ƙoƙarin yadda zan in ga na rubuta abu mai kyau na fitar da shi. So shi yasa na tsaya na yi waƙan nan ta fita ta yi kyau, na ɓata lokuta da yawa domin kaga waƙa guda biyu ce.
Biyu ce.
Kuma sannan bidiyo aka zo aka yi. Bayan na zo na buga a studio, na yi audio, still kuma aka zo aka yi bidiyo. To kaga duk abu ne wanda na daɗe ina timing ɗin shi a hankali a hankali ina yi. To kuma har na zo na yi haka na cimma ruwa. Na ji daɗin wani abin sosai.
To misali, a lokacin da kika shirya wannan waƙa, a wannan studio kika je kika yi aka miki kiɗan wannan waƙar?
Gaskiya a nan Zurot ne. Kuma studio ɗin na Yakubu Yax, DJ Yax.
DJ Yax, ok, a nan aka
A opposite ɗin Sirara. A nan aka yi min aikin.
Duka guda biyun kenan.
Duka guda biyu, eh.
To kuma na san da yardar Allah da izinin Allah da kika kai waƙan nan dai an samu alheri a cikinta. Dan kisan jaruma dama tana da kyauta. Bare kin yi mata waƙa audio kika tafi bidiyo, a dole ki kwashe jaruma.
To gaskiya mun gode wa Allah dai, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya akan haka.
Eh. To yanzu misali, a yanzu haka fina-finan da kika a industry, wani fim kike son fim ɗin nan sosai?
To gaskiya a fina-finan da na yi wanda kuma nake so sosai, guda ɗaya ne wanda ake ce mashi Gidan Alhaji. Saboda gaskiya na ji daɗin wannan role ɗin da aka bani, kuma sannan ni kaina a cikin jikina
Aikin ya shiga jikinki.
Action ɗin da na yi a cikin fim ɗin, ni kana ya ratsa ni, ya shiga jikina. Kuma ko yanzu idan na kalli fim ɗin, sai in ji abin yana min daɗi a raina, saboda na bada abin da ake so. Acting ɗin ni ma kaina ban taɓa tunanin zan iya wannan ba, yadda nake da shiru-shiru da haƙuri a zahiri ma ni kaina haka gaba ɗaya, tun yadda Allah ya halicce ni ina da shiru-shiru da haƙuri, amma yadda na fito ne wannan acting ɗin na masifa da tsiwa da rashin kunya, rashin mutunci ne wanda ya fito a mijin nawa.
Waye mijin naki a cikin fim ɗin?
Shi Alasan Kwalle. Shi ne fito bakin wake, shi ne fito a mijina. So irin na tashi ne masa fitsara da rashin mutunci a cikin fim ɗin ne. To gaskiya ni ma abin daga bayan ina kalla har dariya ma yake bani, sai in ga.